واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimar risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah, a nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 7 ga watan Rajab ko 6 ne yau? 6 ga watan Rajab, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 26 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Darasin mu na yau shine darasi na 17. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki ya datar da mu. Kafin mu shiga karatu za mu karɓi hadda insha Allah. Yana daga cikin wanda suka haddace Tahawiya ko? Wani mu samu sabbin fuskoki mana. Kai, ka taba ba da hadda? Yau kana cikin Tahawiya, muna so sabbi, mu encouraging nasu. Muna so sabbi. Kai kana wanda suka haddace? To. Barakallahu fik, fataha Allahu alaik. Kafin mu shiga karatu, dukkaninmu mun ga mun ji abin da ya faru shekaran jiya ko? To, duk wannan nau'i ne na jarrabawa a rayuwa. Rayuwa ba a raba ta da jarrabawa. Jarrabawa iri-iri ce, akwai jarrabawa wanda za ta zo ta wuce shi kenan an manta da ita. Akwai kuma jarrabawa da za ta zo sai ta daɗe, ta ɗauki lokaci har mutane su fara shiga halin ya'usu, har su fara jin cewa addu'o'i da ake yi suna ma amfani kuwa. Mutane su riƙa yin tambayoyi, me yasa wannan abin ba zai wuce ba? To, duniyar nan Allah bai yi ta guri na jin daɗi har abada ba. Allah bai sanya duniya ta zama guri na zama lafiya har abada ba. Allah bai sanya duniya ta zama ta guri na walwala da hutu har abada ba. Allah yana sirkawa a shiga daɗi, a shiga ba daɗi, a shiga zama lafiya, a shiga fitina, a shiga talauci, a shiga wadata. A babban hikima da ke ciki, Allah maɗaukakin sarki yana nuna wa bayansa duniyan nan ba abin dogaro ba ne, kar a damu da ita, kada a mai da ita wani abu, temporary ce. Temporary ce. Duk abin da aka ce ma temporary, ba za ka mai da hankalinka a kai ba. Yanzu mutum zai yana su yayi plan, kamar da ake cewa permanent site, amma ba permanent site ai. Ma'ana a tunaninsa zai mutu a ciki, shine ma'ana permanent site din. Ya yi plan design na zai gina permanent site din shi. To kafin ya kammala wancan sai ya samu wani gida ce temporary ne. Ko ba haka ba? Zai tanadi wani guri gida zai ce temporary. Ga kuma permanent site yana aiki a kansa. Yanzu wannan temporary nan Zai mata hidima kamar na permanent site? Eh? Ka ce wannan ba ka gyara, a rabu da shi, wannan temporary. A gyara wannan, ai ba dama, wannan temporary ce. Ba zai damu da ita ba. Duk damuwarsa akan me? Permanent site. To duniya da lahira haka ne. Wannan babban misali. Lahira ita ce permanent site. Duniya ita ce temporary. Kamar da yake in kana da gida temporary site da permanent site, duk tunaninka da dukiyarka ce yana kan mai permanent site. To haka nan duk tunaninka da komai ka zama kan lahira ba kan duniya. To babban darasi da za a koya daga fitintunu da jarrabawa iri-iri da Allah ta ke kaddarawa, kaji duniya nan ba komai bace. Babban darasi da ke ciki. Kuma abin da zai sauƙaƙa maka ko sauƙaƙa mana zafin waɗannan jarrabobi da ake mana, mu tuna cewa ba a kanmu aka fara ba, a kanmu aka fara ba. Waɗanda sun fi mu salahi, kama daga annabawan Allah da mabiyansu manya-manya, sun shiga jarrabawa iri-iri, kuma suna addu'ar kuma. Allah yana jarrabawa, yana kaddara jarrabawa don wata hikima. Don me? Wata hikima. Ba dan addu'ar ku ba ta amfani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafaran Makka, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suka shawara su kulle shi ko su kore shi ko su kashe shi. Karshe suka ga su kashe shi. Me faru? Aka manzon Allah wahayi ya buya ya bar garin Makka cikin dare, ya buya ba. Waye? Manzon Allah, shugaban halitta, ya buya cikin dare. Ba addu'a ne? Ya zo ya shiga cikin kogon dutse kwana nawa? Kwana 3. Allah baya amsa addu'ar manzon Allah. Allah yana kaddara wasu abubuwa ne, sunna ce ta Allah. Yake tsara wasu abubuwansa, ku shiga ɗaki, ku shiga mara ɗaki. Kafaran Makka sun suka wuce gaban manzon Allah sai na Abubakar, gaban kogon dutse, sai na Abubakar ya gansu hankalinsa ya tashi. Yake ta manzon Allah, an da ɗayan su zai kalli kafafuwansa sai ya gan mu fa ya Rasulullahi. To kaga in manzon Allah zai faru haka gare shi, ka duba matsayin manzon Allah gurin Allah, girman manzon Allah. Lokacin fa an je an yi Isra'i da Mi'raji da shi fa lokacin. An kai shi sama, ya shiga aljanna, ya ga wuta fa lokacin da wannan abin faru gare shi. To kaga wasu hikimomi ne da Allah ta'ala yake tsarawa, ta yi mu fahimta, ta yi za mu fahimta. To tuna abubuwan da suka faru ga mutanen baya, ko dai ba irin da siffar da abin yake faruwa gurin, amma dai jarrabawa jarrabawa ce. To tuna wannan yana da muhimmanci. Sannan kuma wanda ya kamata mu tuna, waɗannan abubuwan da suke faruwa da can babu. Shekara 20 baya babu. Daga shekara 20 a cikin rayuwar al'umma na da yawa, amma in ka duba rayuwar al'umma gaba ɗaya ba kuma shekara 20 baya babu. Kuma kamar yadda yake da can babu ya zo haka na kuma mai sai zo ya wuce, a riƙa tuna wannan ne. Kuma idan mutum kwanansa bai ƙare ba, ba zai mai. Yanzu ko na jiyan nan ba wace wani yana cikin masallacin bai rasu ba, wani yana wajen masallacin kuma ya rasu. To saboda haka babba daga ciki mu ji cewa wannan abin da can babu ya zo zai wuce, kuma mu ji cewa addu'o'i da muke suna amfani. Babban kuskure ne mu ji cewa addu'o'i da ake yi ba sa ci, kamar yadda ake faɗa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan bala'i, wannan da kuma suka rasu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa iyalansu da danginsu dangana. Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinci al'amarin zuriyarsu. Wanda da kuma suka ji rauni, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Wanda kuma suka rasa dukiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya maye musu da mafi alkhairi.
Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam yake cewa wa akramahum fiha bin nazari ila wajhihi al-karim, wa hiya allati ahbata minha adama nabiyahu wa khalifatahu ila ardihi bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, wa khalaqa an-nara fa'addaha dara khuludin liman kafara bih wa alhada fi ayatihi wa kutubihi wa rusulihi wa ja'alahum mahjubina an ru'yatihi. Malam bayan ya ba mu labarin cewa Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna kuma ya tanada ta ta zamanto dara khuludin, gidan dawwama, li awliyaihi, ga masoyansa, bayinsa salihai. Sai malam yake cewa bayan shiga aljanna akwai kuma karin ni'ima da Allah ta'ala yake wa bayinsa. Wa akramahum, Allah ta'ala ya karrama su, fiha, a cikin aljannar, bin nazar ila wajhihi alkarim, da ganin fuskarsa mai daraja. Ma'ana gobe kiyama bayan Allah mu'minai a gidan aljanna za su ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ayoyin alkur'ani suka tabbatar. Allah ta'ala yake cewa lil ladina ahsanul husna wa ziyada, ga waɗanda suka kyautata aikinsu suna da ladar gidan aljanna wa ziyada, da ƙari. Ƙarin shi ne malamai suka fassara da ar-ru'yatu ila Allah, ga ru'yatu Allah, ganin Allah. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Ɗan aljanna suna da abin da suke so a gidan aljanna, kuma Allah ta'ala muna da ƙarin da za mu ba su, shine an-nazaru ila wajhi Allah, ganin Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. A wace rana ta tashi alkiyama wasu fuskoki suna cikin ni'ima da jin daɗi, kuma za su kalli ubangijinsu. Sahabai wajen mutum 70 ne sun ruwaito cewa muminai za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisai daban-daban daban-daban, hadisi ne sun yi tawaturi, hadisai ne sun yi zama tawaturi. Daga cikin akwai hadisin Jarir ibn Abdullah, wanda mun kawo shaka wani hadisi a karatunmu na Tahawiyya. Yace muna zaune a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya kalli wata daren 14, sai ya ce lalle babu shakka za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan wata. Wata na da kwana 13, 4, 15, baya goya ga mutane, ko ta ina ana ganin sa. To kamar yadda kuke ganin wannan wata na da daren 14, haka nan za ku ga Ubangijinku a gobe kiyama. La tudawamuna fi ru'yatihi, ba za ku sha wahala wajen ganin sa ba, ba za ku yi cunkoso ba, ba za ku haɗu da juna kuna turereniya ba. A sabanin ganin jinjirin wata ko jaririn wata, idan ka ce wata ya tsaya rana ta farko, an fito sallar magariba ko ba a yi sallar magariba, an tashi ana gani mutum 10, 30, 20, sai mutum ɗaya biyu su gani, a masaura kuma me ba su gani ba. Kuma an haɗa tsakanin wannan bishiyar da wannan bishiyar nan, ka duba ka gani kaɗan, daga sama kanka sama kaɗan kaɗan, sauko kaɗan. Wannan kaga ana shan wahala kafin a gani, saboda wata yana mai jinjiri. To amma ya kai daren 14 ba, kana kwance a ɗakin gama sai ka gani, kana kwance a ɗakin gama sai ka gani. Mana abun a fili yake, ba shan wahala, ba hada cunkoso. To haka cikin sauƙi za ku ga Allah mahalicinku gobe kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yanzu tashbihur ru'ya bir ru'ya laysa tashbihu dhati bil dhati. Ba wa Allah yana kamanta zatin Allah da zatin da wata ba, a'a, gani ana kamanta gani ne kamar da yake zaka ga wata na da daren na da rana 14 ba wahala, haka ne za ka ga Allah subhanahu wataala ba tare da wata wahala ba a gobe kiyama. An fahimta? Wani hadisin Bukhari ne. A hadisin Suhaib Rumi a cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahlul jannati aljanna, idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, bayan sun za mu zama a gidan aljanna, Sun manta da wahalar duniya, sun fuskanci rayuwa sabuwa, rayuwa ta jin daɗi. Sai Allah ta'ala ya ce da su, turiduna shay'an azidukum, kuna son ƙara muku wani abu, kuna neman ƙari, akwai abin da kuke so? Suka ce, ya Allah, kuma me za mu nema? Ka haskaka fuskokinmu, ka shigar da mu gidan aljanna, ka kuɓutar da mu daga wuta, ko mai rage? Me rage ya Allah? To Allah subhanahu wataala sai ya yaye shamaki, sai su ga Allah subhanahu wataala. Fama utu shay'an ahabba ilayhi min an-nazar ila rabbih. Farin cikin da za su yi da ganin ubangijinsu ya fi ma farin ciki da suke yi suka yi da shiga aljanna. Da duk wannan yana daga cikin ni'imomin Allah a gobe kiyama wanda Allah ta'ala zai yi wa bayinsa mu'minai. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a, cewa mu'minai za su ga ɗan aljanna, za su ga Allah subhanahu wa ta'ala gina aljanna, saboda waɗannan dalilai da aka ambata na alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam cikin wannan ya tabbatar da aqidar Ahlus Sunnah wal jama'a, kuma yayi wa wasu ƴan bid'a raddi waɗanda suna ganin cewa ba za a ga Allah gobe kiyama ba, kamar musamman mu'tazila. Daga cikin dalilan su, qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani, kisar Annabi Musa da ya nemi ganin Allah, Allah ta'ala ce ba za ka gani ba. Wa huwa ana la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Gannai ba sa riskarsa, shi ke riskar da gannai. Suka ce wannan yana nuna cewa ba a ganin Allah, amma wannan kuskuren fahimta ne. Allah ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba a wannan tsayuwar taka. Dan ma Allah ta'ala tabbatar masa da ba zai iya ganin sa ba, ya ce ka kalli dutse, in dutsen ya tabbata kai ma za ka iya. Ma'ana Annabi Musa ba zai iya jurewa hasken Allah ba, ya fi ƙarfin sa. Dutse ma ya narki, balle halittar ɗan adam. Amma kuma wannan ayar ai Allah bai ce la'ura ba a gani na ba, ba za ka iya gani na ba a wannan tsayuwar taka, a wannan halin naka. Amma gobe kiyama kuma wasu ayoyi, wasu dalilai su tabbatar da cewa ana ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Inda ba a iya ganin Allah gaba ɗaya, da Allah ta'ala zai nuna wa Annabi Musa alaihi salam cewa bai maka mata wannan tambayar ba. Lokacin da annabi Nuhu alaihi salam ya ce innabni min ahli, dana yana daga cikin iyali da ɗansa wanda ya kangare masa, bai yi imani da shi ba. Amma Allah ta'ala me ya ce? Innahu laysa min ahli, innahu amalu fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Tambayar da ba gurin ta ba ne. To shi Allah ta'ala ya horar da shi. Amma Annabi Musa alaihi salam Allah bai horar da shi ba. To wannan yana cewa tambayar da ba laifi ba ne. Ko wannan yana cewa ana iya ganin Allah, amma a ina? A zahiri, a gobe kiyama. Kuma la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Gannai ba sa riskarsa. Akwai bambanci kamar da muka yi bayani a karatun aina tahawiya ko akwai bambanci tsakanin mai al-idrak da kuma ar-ru'ya. Al-idrak shine al-ihata, kewaye abu da sani, ka san shi gaba da baya. Amma gani kuma za ga zatin abun ba tare da ka gan shi ka san shi gaba da baya ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu ba kuna gani na? Ko ba haka ba ne? Amma kun san cikin aljihuna? Ba. Ko san ko na sa wani abu da shi wannan hularta? Ba ku sani ba. Inda zan fito da waya ta yanzu za ka ganta. Amma wanda irin SIM card ne a cikin misali? Inda zan daga waya ta yanzu, malam ba ni wayar ka. Abuwan. Wannan mai ce? Kun gani ko ba ku gani ba? Amma wace kera shi? Samsung ne ko wanne ne kusan? SIM nawa a ciki? Eh? Ka gani? Wannan zato ne. Ka gani ne, wannan zato ne, ka gani ne, ka wuce biyu. Ina magana akan abin da kai kaga da idonka ne. Kaga sun biyu yanzu? Ka gani? To. Data nawa ne a cikin su? Credit sa nawa ne? Nawa ne kamfani ne? Ka sani? A wani gari aka yi? Yanzu a gurinsa shekara nawa ne? Na gaba shekara nawa zai da duka wannan? Kai da kaga waya. Ko ba haka ba?
Gani daban, idrak daban. Idrak shine ka san shi gaba da baya. To abinda Allah ta'ala, jazakallahu, abinda Allah ta'ala yake cewa la tudrikul absar, ko da mu'mini sun ga Allah amma ba za su iya su san komai na Allah ba, sai dai za su ga Allah shi ke, amma komai na Allah ba zai yi ba. Wani shi ne abin da ayar take korewa, la tudrikul absar, gannai ba sa riskar su. An fahimta? Wannan ayar ba ta nuna cewa mu'mini ba za su ga Allah a gobe kiyama ba. Sai faɗin malam, wa akramahum, Allah ta'ala ya girmama mu'minai fiha, a cikin aljanna, bin nazari ila waji, da ganin fuskar sa alƙarim mai daraja. Shin wannan ya zo a nassi na Qur'ani ko hadisin, ganin fuska, ganin Allah ko ganin fuska? To an samu asar daga sahabbai ibn Sayyidina Abubakar, su Hudhaifa da sauransu, sun zo wajen fassarar faɗin Allah, lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid, bin fasara da bin nazar ila wajhi Allah. To wannan ya tabbata daga magabata. To shine malam sai ya ɗauko wannan daga cikin maganganun magabata. To sai malam yake cewa wa hiya allati, wannan aljanna da Allah ta'ala ya tanada wa mu'minai, wace irin aljanna ce? Wace aljanna? Wa hiya, ita ce, allati, wadda, ahbata minha, ya saukar da, minha, daga gare ta, Adama, annabi Adam, nabiyahu, annabinsa, wa khalifatahu, kuma wakilinsa. Wannan shine ra'ayi mafi yawan malamai. Wannan aljannar da mu'minai gobe kiyama za su shige ta ita ce aljannar da aka sa annabi Adam kuma Allah ya fitar da shi daga gare ta. An fahimta? Wasu malamai suka ce a aljannar da aka sa annabi Adam kuma aka fitar da shi, wannan wata aljanna ce daban, ba aljannar da za a sa mu'minai gobe kiyama ba. Domin ita aljannar da za a sa mu'minai gobe kiyama, Allah ta'ala yake cewa a wa ma hum minha bi mukhrajin, ba fita. Kuma aljanna wadda mu'minai za su shiga ita, idan an shiga ba sabon Allah, ba a saba umarnin Allah. Kuma annabi Adam da aka sa shi wannan aljanna ya saba bi. Amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa aljannar da mu'mini za su shiga gobe kiyama ita ce aljannar da aka sa annabi Adam kuma aka fitar da shi. Nabiyahu, annabinsa, annabi Adam annabin Allah ne, wa khalifatahu, wa wakilinsa. Wakili ma'ana wanda zai zartar da umarnin Allah. Dinin Allah ta'ala ya halice mu, Allah ya kawo mu duniya domin mu zartar da umarnin Allah subhanahu wataala, mu bauta masa wajen mu'amalar mu ta yau da kullum, mu tabbatar da umarnin Allah, mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Wannan shine ma'ana khalifatahu ila ardihi, zuwa ga ƙasar sama, zuwa ga duniya. Allah ta'ala ya tun farko ya kaddara cewa sai halicci annabi Adam, zai rayu zuwa wani lokaci a gidan aljanna, sannan za a fitar da shi daga aljanna kuma a kawo shi duniya. Bima sabaka, to ya aka yi, dan me Allah ta'ala ya saukar da annabi Adam daga aljanna? Bima sabaka, saboda abin da ya gabata, fi sabiqi ilmi, a cikin ilminsa wanda ya gabata. Bima sabaka, saboda abin da ya gabata, fi sabiqi ilmihi, cikin ilminsa wanda ya gabata. Dama Allah ya kaddara, ya rubuta wannan, sai dai kuma Allah ta'ala ya sanya sanadi, sabab, ya sanya sababi a sanadi. Inda zaka san cewa Allah dama ya halicci annabi Adam ne dan ya sauka duniya ya rayu ne, ba dan ya dawoma gidan aljanna ba. Ta yi wani zai ce, ai da annabi Adam bai ci daga itacen gidan aljanna ba, da mun zama to mai ɗan aljanna. Wa ya ce maka idan ba kawo shi duniya ba za a haife ka duk zaɓi rayuwa a aljanna? Ta yi kun bai zo duniya ba, ba magana haihuwa. Ko ba haka? Inda za ka san cewa dama Allah ta'ala ya halicce shi ne domin ya zamanto wakilin Allah, mai zartar da umarnin Allah a ban ƙasa. A cikin surar Bakara mai Allah ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun. Lokacin an halicci annabi Adam? An halicci annabi Adam? Qalu ataj'alu fiha? Lokacin ba ma halicce shi ba.
Amma Allah ta'ala me ya ce? Ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Dama don wannan, amma Allah ta'ala ya tsara wannan ne don wata hikimarsa, ya shiga gidan aljanna ya ci daga itaciya don wasu hikimomi da wanda mun gane da wanda ba mu gane ba. An fahimta? To shi yasa malam yake cewa bima sabaqa, saboda abin da ya gabata, fi sabiqi ilmihi, ma'ana fi ilmihi sabiq, idafatu sifa ila al-mawsuf, cikin ilminsa wanda ya gabata. Sai malam yake cewa ya fara magana wuta kuma ya gama da aljanna. An fahimta? Dama haka ake tafiya, ai a kawo magana wuta, a kawo magana mai aljanna, a zo ana magana ni'imar gidan aljanna. Kawai ka zo kana tunanin an tashin alkiyama, ka shiga gidan aljanna, ga hurul in, kana morewa, kana jin daɗi. Kuma aka ka tsallake wasu ayoyin, kai shiga wani gurin, aka fara bayani akan wutar jahannama, suka ce kai, anya lahiran da za mu tsira kuwa? Allah ta'ala yana so ka riƙa tafiya kana balance bainal khawfi war raja, ka tuna da rahmar Allah, ka ji cewa za ka samu, ka ga azabar, ka ji azabar Allah, ka ji tsoronsa. To shi yasa ake so mutum ya zama to yana duba wannan, duba wannan. Ba a so ya zama wa'azin ka kullum kai ba maganin wuta kawai, kowa dan aljanna ne. To ya zama haka mutane ba za su ji nauyin saba umarnin Allah ba, domin suna jin su ‘yan aljanna ne kawai. Ba so kuma kullum wa'azinka wuta, wanda ya kaza ɗan wuta ne, abu kaza wuta ne, ɗan wuta ne, wuta ne. Mutane su ji cewa ba za su samu rahmar Allah ba. To ba a san haka, ana so a zamanto bainal khawfi war raja'i. Wannan ne sai tina aka yi, sai tawa aka yi. To mana yake cewa wa khalaqa an-nara, Allah ya halicci wuta, fa'addaha, sai ya tanada ta, dara khuludin, gidan dawwama, liman kafara bihi, ga wanda ya kafirce masa. To kamar yadda muka bayani akan aljanna, ita ma wuta yanzu haka tana nan, yanzu haka tana nan. Wannan shine zahirin abin da ayoyin Alkur'ani suka tabbatar. Allah ta'ala ya ce uiddat lil kafirin, an shirya ta ga kafirai, an shirya ta, ba za a shirya ba, tana nan yanzu haka. Kuma hadisai da yawa sun tabbatar da wani. Daga ciki hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, hadisi na shahararre, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ishtakatin naru ila rabbiha fa qalat rabbi akala ba'dhi ba'dha. Wuta ta kai ƙara wajen ubangijinta, ta kai kuka. Me kukar? Wutar jahannama take ce, ya Allah, sashe na yana cin sashe, wuta na cin wuta, wuta na cin wuta. Wutan ma mataki mataki ne, daban-daban ne. Wuta na cin wuta, amma wuta da ne ce, to ya aka yi wuta na cin wuta? Ya aka yi wuta ta kai ƙarar wurin Ubangiji? Al'amarin Allah ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin kwakwalwarka. Labari ne ya tabbata daga manzon Allah, ka ji, ka yi imani, ka yadda. Wannan shine abin da ake so. In ka sa kwakwalwarka, to ba za ka zauna lafiya ba. To shine Allah ya ba ta damar ta numfasa sau biyu. Manzon Allah ke cewa numfashi ɗaya a lokacin dari, ɗaya numfashi kuma a lokacin rani. To shine manzon Allah ke cewa lokacin da kuke samun tsananin sanyi, a lokacin sanyi wannan wuta ce ta numfasa. Lokacin rani kuma in kuke tsananin zafi, wuta ce ta numfasa. Ashe a cikin wutar ma wani gurin ma kila da tsananin sanyi za a mutane azaba. Yanzu aka ko a duniya ana mutane azaba da tsananin sanyi ai, da kankara da menene, musamman idan ana bincike, ana son mutum ya faɗi ya ɓoye wani sirri, ba zai confessing ba, A tube shi, a sa shi wani guri mai sanyi na bala'i, sanyi na bala'i. Saboda haka kaga a nan hadisin yake cewa ishtakatin naru ila rabbiha, wuta ta kai kuka gurin ubangijinta. Wato wutar tana nan kenan, wuta tana nan yanzu haka. To Allah subhanahu wataala ya raba mu da wutar jahannama, ya raba mu da wutar jahannama. Yace dara khuludin, gidan dawwama, amma gawa liman kafara bi, ga wanda ya kafircewa Allah. Duk wanda ya kafircewa Allah, bai imani da Allah ba, ya mutu akan haka, zai dawwama wutar jahannama, ba maganan fita daga wutar jahannama. Allah ta'ala ya ce ma hum bi kharijin minan nar, su kafirai ba za su fita daga wuta ba. Yuriduna an yakhruju minan nar wa ma hum bi kharijin minha wa lahum adhabun muqim. Kafirai idan suka shiga gidan wuta suka sha azaba, za su nemi su fita, amma Allah ta'ala ce ba za su fita ba, suna da azaba madawwamiya a cikin wuta. A wata ayar Allah ta'ala ke ce walladina kafaru lahum naru jahannam, kafirai suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim fa yamutu, ba za a hukunta musu gaba ɗaya su mutu ba, wutar ta gama da su ba. Wala yukhaffaf anhum min azabi, kuma za a sassauta musu azabar ba. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra yadhuqu al'azab. Idan fatar ta ƙone, fatar ta ƙone, sai Allah ta'ala ya sake sa musu, ya sake halittar sabuwar fata. In ta ƙone, a sake sa musu sabuwar fata. Kullama, kullama, duk sanda haka zai ci gaba. To shi yasa addu'o'i da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam neman tsira daga da azab, min azabi jahannam, min azabi jahannam, min azabi jahannam, daga azabar wuta. Saboda abu ne ko wutar duniyan nan yanzu kawai aka kinta sa ashana, aka dora hannunka ya aka ji ashana ba na lokaci guda, balle ko wuta wanda yake ba wanda ya san ya take sai Allah da ya halicce ta. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wuta. Liman kafara bihi, ga wanda ya kafircewa Allah, wa alhada, ya kauce, ya karkata, fi ayati, dangane da ayoyinsa. Akwai ayatul kauniya, akwai al-ayatul shar'iyya. Kaucewa wajen al-ayatul kauniya, ayoyi na halitta, wato mutum kamar ya dangana halittar wani abu zuwa ga wani Allah, ko kuma ya yadda wani yana da iko akan wani abu na halittar Allah. Da wani alhada fi ayati Allah shine al-khaliq ar-raziq, shine mai halitta, mai sarrafa al'amura a cikin mulkinsa. Daga cikin kafirai akwai wanda suna ganin cewa wani makhluki yana da iko akan wani abu, to wanda sun kauce sun gani da ayoyin Allah subhanahu wataala. Ko kuma al-ayatu shar'iyya, ayoyi da Allah ta'ala ya saukar annabawansa, kuma alqur'ani akwai umarni da hani a ciki. Wanda bai imani da alqur'ani ba ya kauce wa ayoyin Allah, ya kauce wajen ayoyin Allah, ya karkata, ya saki hanya. Ko mai ta'awilin sifofin Allah, ko mai ƙaryata ayoyin alqur'ani, to duk waɗannan, ko mutum ya ce ba zai aiki da alqur'ani ba, to duk wannan ya shiga cikin alhada, ya karkata, ya kauce dangane da ayoyin Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala ya yi gargaɗi akan wannan: innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alayhi. Waɗanda suke karkata, suke kaucewa su bar hanya dangane da ayoyinmu, ba su ɓoya gare mu. Mun san da su, duk inda suka shiga muna ganin su, ko muna kiyaye ayyukansu, gobe kiyama za mu yi musu hisabi. Wa alhada fi ayati, ya kauce dangane da ayoyin Allah, wa kutubihi, kuma ya kauce dangane da littafin Allah, bai imani da littattafai da Allah ta'ala ya saukar ba. Wa rusulihi, da manzanninsa, ya kauce dangane da manzannin Allah, bai imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Domin alhar daga Allah almailu, karkata, bai bi hanyar Allah subhanahu. Abin da za a fahimta shine mai mu'minai kuma za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malaki cewa anna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, Tabaraka wa ta'ala, tabaraka alkhairansa sun yawa, wa ta'ala ya ɗaukaka, yaji'u zai zo yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama, wal malaku kuma malaiku za su zo saffan saffan, suna sahu sahu za su zo. Yaji'u yawmal qiyamati, wannan mala ya ɗauko daga faɗin Allah, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Malam ya tafi akan tsarin magabata da siffofi ko ayoyi da suke magana kan zatin Allah ko suke wasafta Allah, za a ba su kamar yadda suka zo, amiruwa kama ja'at, ba za a yi ta'awili ba, kuma ba za a kamanta zuwan Allah da zuwan mutum ba. Laysa kamithlihi shay, haka za a ce sai a tsaya haka manzo Allah ya karantar da sahabbai, sahabbai haka suka karanta suka bari, ba za a yi ta'awili ba. Amma masu ta'awili daga cikin malamai suna fassara ma'ana yaji'u amru rabbika wa ja'a rabbuka, ma'ana wa ja'a amru rabbika, al'amarin Ubangijinka zai, haka suka fassara. Amma abu da fi dacewa, abin da ke shine daidai, a tafi kan tsarin magabata, duk wata sifa da Allah ta'ala ya wasu zatinsa ko ta ayar ta magana kan zatin Allah, a bari kamar a barta kamar yadda ta zo, ba tare da ta'awili kuma ba tare da an kamanta wannan siffa ta Allah da siffa ta dan adam ba, ko aiki na Allah da aiki na dan adam ba, domin ba shigar da hankali a cikin al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Malaki cewa li'ardil umami, domin a bujirar da mutane. Akwai al'ard, idan an tashi alkiyama an busa ƙaho, kowa zai fita daga cikin kabarinsa, kowa zai zo ya tsaya a farfajiyar alkiyama, wanda shine al'ard. Ba wanda zai ce shi zai buya a cikin kabarinsa, babu wani wanda zai ce shi ai ba yanzu zai fita ba. Ana busa ƙaho, kowa zai fito ya tsaya a farfajiyar alkiyama. Shine ma'ana li'ardil umam. Allah zai zo zuwan da ya dace da zatinsa, mala'iku za su zo sahu sahu, dan me? Domin a kawo al'ummu gaba ɗaya. Malai ce ba al'umma ba, al'umam, mutanen farko da mutanen ƙarshe. Yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, duk za su tsaya, sarki da talaka, mai kuɗi da malami da jahili, da annabawa da salihai, da kafirai da munafikai, duk yaqumun nasu li ardil umam, domin a bijirar da al'umma a kawo su su tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta rage yawma nusayyiru aljibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu su zama ta babu. Wataran arda bariza, za ga ƙasa ta fito ta yi tudu, ma'ana ta bayyana a fili, babu duwatsu, babu itatuwa, babu kuma wani gurin da ya yi rami, duk flat. Yanzu kana tafiya ba akwai rami, akwai kwari ba, akwai kwazozo ba, wani gurin ya yi rami. To gobe kiyama bariza, duk ƙasar za mu yi da ita flat, level, ba duwatsu. Musayyirul jibala wa hasharnahu, Allah duk za mu tada mutane. Falam nughadir minhum ahadan, ba wanda za ba. Taron duniya, wani ya makara, wani bai zo ba, wani daga ba, kowa sai ya tashi tsaya. Wa uridu ala rabbika, za a kawo su a bijirar da su a gaban Ubangijinka, sai a ce da su laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. To wannan shine al-ard. A wata ayar ta yake fa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida, busawa ɗaya za a yi, Israfil zai busa ƙaho, busawa ɗaya fa, nafkhatun wahida. Ka duba yawan halittu tun farko, tun farko halitta Har ƙarshe busa ɗaya duk kowa ya tashi. Wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida. An ɗauka ƙasa da duwatsu, a narkar da su, a dandake su. Wannan ranar fa yawma idin waqa'atil waqi'a, kiyama ta tsaya kenan. Wan shaqqati sama, sama za ta kekece, za ta tsage domin mala'iku su sauka. Wa futihatis sama'u fa kanat abwaba fa hiya yawma idin wahiya. Ita kanta sama da ƙarfinsa, da khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi, duk da ƙarfin sama. To Allah ta'ala ke cewa a wannan ranar tashin alkiyama, fa hiya yawma idin wahiya, ita kanta sama ma bata tsira ba, ta zama tana da rauni. Sama ba bata tsira ba, dama duwatsu ba maganar su, an narkar da su, an tafi da su, kasa ta zama ta flat level. To sama ma an yi mata ƙofofi, mala'iku za su, ta zama to tana da rauni ita kanta samar. Wal malaku ala arja'i, ga mala'iku suna sassanta daban-daban, sassa daban-daban a sararin samaniya saboda girman wannan rana. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Atahammalu arsh za a ƙara su, mala'iku guda takwas ne za su toki al'arshin Ubangiji. Ya wannan ba ne ya fi ƙarfin tunaninka. Su da shi ne Allah ta ce yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. To a wannan rana ce za a bijirar da ku a kawo ku gaban Ubangiji, la takhfa minkum khafiya, babu wanda zai buya daga cikin ku, babu wani abu da zai buya ga Allah. Yanzu ko mutanen masallacin nan ana wani taro a ce kowa sai ya zo, kar wani ya buya, kafin a tabbatar da cewa wani ya buya waye bai buya ba, ba aiki ba ne. Ko mutanen masallacin nan za a wani taro, kowa ya zo ya tsaya, a ce waye ne ya zo, waye ne bai zo ba, waye ne ya buya, waye ne bai buya ba, aiki ba ne kafin a tabbatar. Ba mutanen Maiduguri ba, ba mutanen Najeriya ba, mutanen Afirka ba, mutanen duniya na wannan na yanzu ba, tun daga kan halin Annabi Adam har zuwa ranar tashin alkiyama, la takhfa minkum khafiya. Ga wannan rana ce mai girma, kuma tana nan tafe. Kuma galibi ma al'amarin tashin alkiyama, idan Allah yana ba da labari, Allah yana ba da labari da sigar madi, an gama, wa hasharnahu wa nahshuruhum ba litahqiq, lalle tabbas an gama kawai, kamar ya aku ne. Kuma Allah ta'ala saboda adalcinsa da rahmarsa, abin da zai faru a gobe kiyama yanzu yake ba mu labari, yanzu muka bar an yi tashin alkiyama. Yanzu da sun muke karanta wani aya muke fassarawa, sai ka ji kamar kawai yanzu mu muna filin alkiyama ne, kamar muna filin alkiyama. Wannan adalci ne na Allah, a bayyana maka komai dalla dalla ga halin da zaka ji ka samu kanka a ciki. Kuma in baka so ka fara cikin matsala, ga hanya, ga solution. Duk ga matsala an faɗa maka, ga problem din, kuma ga solution. Zabi yana gurin wa? Yana gurin ka. Inda ba faɗa maka ba, gobe kiyama za ka ji ka ce ai ba bayyana mana ya abun haka yake ba. To amma a gurare daban-daban, a ayoyi daban-daban, a surori daban-daban, a yanayi daban-daban, Allah ta'ala komai ya bayyana. An fahimta? Amma duk da haka mutum a tashin alkiyama a ce da shi ba ya da guri aljanna. To shi ne wani malami yake cewa abun mamaki ne. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, aljannata, aljannar da girman fadinta da aka girman me sammai da kasai, girman fadinta ba. Amma duk da haka mutum a tashin alkiyama a kalle shi A ce da shi, kai malam, ba ka da guri a gidan aljanna. Yanzu kuma masallacin nan da zuwan da muka yi nan, a kalle ka, kai malam, kai ba ka da guri a masallacin nan. Kuma kana kalle ka ce, a ga guri ba, a malam ba ka da guri. Ga guri nan ai zan yi, a malam ba ka da guri. Ya za ka ji? Balle a ce aljanna da fadinta ba, fadinta ba. Da aka girman samai da ƙasai, amma ya tashi alkiyama ai hisabi ai komai, a ce wani dan wani ba ka da guri a gidan aljanna. Ce ba asara da tafi wannan. To kun kana so ka kauce wannan asara, akwai magani mai sauƙi kuma, mai sauƙi shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mutum har da addu'a, Allah ya sa mutum shiga da imani, kuma mutum ya samu rahmar Allah in hada da addu'a. Allah karimi ne. Ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah me zai da azabtar da ku? Idan ka shiga wutar jahannama, Allah bai zai karu da shi? Babu na Allah zai karu da shi. Saboda haka in ka ɗauki hanyar tsira za ka samu. Allah subhanahu wataala ya samu gama da wannan duniya lafiya, ya gafarta mana kurakuran mu, ya karɓa mana kyawun ayyukan mu. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin bayi waɗanda za su shiga aljanna bi ghairi hisab. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya wanda ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulmi waɗanda suke nufin mai sharri, Allah subhanahu wataala ya shiga tsakanin mu da su, ya kare mu da kariyarsa. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.